Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
To ta nawa ce ne? Na yi mana sadaka ne saboda ganin samun lada haka.
To Allah ya karɓa idan da zuciya ɗaya kai.
A shi sai ki raba mu.
Eh? Ki gaya min me haɗin ki da mijina wallahi tallahi wa ba.
Eh? Allah, ki dalala. Menene haka ne?
Allah ta me za ka gaya min? Me za ka gaya min? Abin da za ka gaya min Allah ne ya tona maka asiri.
Idan baki
Namiji munafiki.
koma mota baran ki zai faci.
Ba zan koma ba. Daga yau ka kashe ni. Ka kashe ni nace akan wani iskar yarinya ka kashe ni.
Sike ta mana, sike ta mana, me haka ne?
Sai ka kashe ni wallahi tallahi kuma za ka zo gida ka same ni. Za ka zo gida ka same ni za ka san me zan maka. Muna
Wannan ba ma gujan ne wanda ba koya ma islamiya ba, wanda bai je islamiya ba, bai je makarantar islamiya ba. Wannan ba ma gujiyan ne.
Kuma gujiya kamar ta a can ƙauye.
Kai. Ka na ba ta ga magana? Wai ba gujiya tana ƙauye. Ƙauye. Ne ba na raba. Ai da ta san wani abin da ne wallahi ba taɓa faɗa ba. Kai. Wai ba gujiya tana ƙauye. Ina jinjina abin nan. Ni ma ƙauye. Na watsa.
Allah ya taimaka.
Ina nan wannan rediyo ce ta ɗauki wallahi wani labarai ake yi na ji na ƙasa. Wai wa Buhari ya dawo, wata waƙa da ake sawa Buhari ya dawo. Kawai na ce ta ɗau shauƙi.
Yanzu Hajiya ta dawo gidan nan.
Ta dawo fuskar ta girtib wa mata albishir da gidan wuta za ta dawo ba a ciki haka ta to fuskar ta girtib.
Da Allah malam ba abin da na tambaye ka.
Kai ka wulaƙanta ni. To wallahi ka sani ungulu za ta koma gidanta na samiya. Kuma Allah ya yi.
To ai ɗazu ma na ganta kan fito daga gida.
Wai dan Allah wannan yarinyar gidan su wace ni fa gaskiya ba ma ba zan ɓoye maka ba abokin wallahi ina son
Kana son ta?
Eh wallahi so ma na gaskiya.
Ka san yanayin tarbiyyar gidansu da aka ce kana son ta.
Tarbiyyar gidansu.
Ya kamata ka yi bincike abokina fa. Wai ita ce dama kake cewa za ka aura duk wannan abin da kake?
Tsaya ta ka kafin mu je nan. Ya tarbiyyar gidan nasu?
Gaskiya kada in ɓata kuma daga baya ka zo ka ce na samu matsala ni na gaya ma shawarwari. Amma da kanka ka je ka yi bincike kamun in gaya maka.
Tambayar ta kai ina
Yayarta, gaskiyar magana an ka ga yayarta ba za ka so ka yi mu'amala da 'yan gidan ba. Saboda gaba ɗaya tarbiyyarsu ba wacce za a alfahari ba ce. Kuma kana son ka sami 'ya'ya na gari ya kasance uwar 'ya'yanka ita ce mace ta gari wacce duk wanda ya ganta danginka da 'yan uwanka za su yi alfahari da ita. Kuma ni kaga duk abin da zai shafe ka ya baka matsala a rayuwa ba na son sa.
Wai ka san wani abu ne? Na manta. To ai kai baka san wani abu.
Na.
Ai ba duka aka taɓa. To amma wai shin me aibin nata na?
To ita yayar tata, ita wannan ɗin yayar budurwarka. Akwai wani lokaci
To ta nawa ce ne? Na yi mana sadaka ne saboda ganin samun lada haka.
To Allah ya karɓa idan da zuciya ɗaya kai.
A shi sai ki raba mu.
Dan uban ki me haɗin ki da mijina? Eh? Ki gaya min me haɗin ki da mijina wallahi tallahi wa ba.
Eh? Allah, ki dala. Menene haka ne?
Allah ta me za ka gaya min? Me za ka gaya min? Ba abin da za ka gaya min Allah ne ya tona maka asiri.
Idan baki
Namiji munafiki.
koma mota ba ranki zai ɓaci.
Ba zan koma ba. Daga yau ka kashe ni. Ka kashe ni nace akan wani iskar yarinya ka kashe ni.
Sike ta mana, sike ta mana, me haka ne?
Sai ka kashe ni wallahi tallahi kuma za ka zo gida ka same ni. Za ka zo gida ka same ni za ka san me zan maka. Muna.
da ya kasance akwai irin mutane wanda ake ɗan ba sadaka haka da wa'yansu abubuwa na rayuwa saboda tallafin rayuwa. In ka ga cin mutuncin da take yi a kan wa'inda ake taimakawa za ka yi mamaki. To bai kamata a matsayina ni na musulmi a yi wannan abin har in so ka yi mu'amala da ita ba, saboda abin da ta yi wa bayan Allah waɗanda suke da buƙatar taimako ta ci mutuncinsu, ta nuna ba ta kishin addinin musulunci, bai kamata ka ce kai yar uwarta ya gidan za ka aura ba.
Ba haka. Ai baka ji me Malam Bahaushe yake cewa ba ne?
To,
Ai baƙar tukunya tana haifar. Ka gane? Zai iya yiwuwa halinta daban halin ƙanwarta ba zai zama cewa lallai a ce halin su ɗaya ba.
na,
Ni abin da nake so zai iya yiwuwa waccan ba ta samu tarbiyyar da ya kamata ba ko kuma waɗansu sun biyo ta bayan fage sun lalata mata tarbiyya.
na.
Amma ka bari mu gwada wannan. Ai ba cewa ina zuwa gun ta mata. Ai sai na je na ji kanta na ji bayananta da
To amma abokina, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi aure ku duba nasaba uku, ko addininta ko nasabarta ko kyanta ko don kuɗinta, duk dai ka zaɓi dai wanda zai yiwu. Amma abokina ka yi bincike.
Alhamdulillah, na gode kuma da ka fahimci hakan. Allah ya sa hakan shi ya fara.
Yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne. Abokina, bari in gudu.
To shikenan ba lafiya.
Allah ya sa ta zama alheri a gare ka.
Abun to.
A haifan mana yaya na gari. Na gode. Bari in shiga gida za mu yi waya da kai.
To ita To masha Allah na gode.
Sai an jima.
Uban marayu. Allah ya ki uban marayu. An fito?
Malam dan liti bai gani sarkin aiki.
San da fitowa. Allah Allah ya Wannan haƙun yake, wannan haka take.
A ba ku ci a To ina maganar mota kuma?
Tana nan an wanke ta tas, tana nan waje.
To masha Allah. Na gode, sai na dawo.
Da lafiya kai, da lafiya. Yawwa, ya da jihar yau fuskar tas na ga ko kuma ta bata masa ran ba oho, shi dai ba sani ba. Saboda ga fuskar da har dan da yake cewa a ba ci a ga aiki na ce ƙwarai ƙwarai kai daɗi. Allah ya da shi lafiya da alhajin namu. Kai wandon ubanta. Ka la ilaha illallah. Cin koshi ina kallon mutane one by one amma likimo nake likimo ka jama'ar raina mana hankali wai mutum ya ci koshi inas kawai gengede da wai likimo nake.
Malam, lafiya na ga ka aika a kira ni?
Kamata ya ce kin fara samuwa kafin. Da ita ce ɗabi'a musulmi ta.
To ai gani dai nake ai kawai baka sani ba ka aika a kira ni.
Ni zan ce miki haƙuri zan baki. To gaskiya ba zan ɓoye miki komai ba. Ɗazu na ga wucewarki sai nake tambaya abokina, shi ne ke ba yake gaya min sunanki da kuma ke wani gida ce, shi ne gani ma na zo da kaina domin gabatar da kaina da manufofin da suka sama na zo gunki. Amma sai dai ban sani ba daga gunki.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan ce maka za ka samu shiga gurbin cikin zuciyata ba yanzu. Ina so ka ɗan bani kwana 2 na yi tunani a kai.
To shi kenan, ba zan ce ba hakan ba. To amma zan iya samun wata alfarma guda ɗaya?
Wani irin alfarma?
Ko lambar wayarki ki sakawa?
Ba ni da waya.
Kaman ki? Da kyawun mace a ce ba ta riƙe waya? Kai, inspiration gaskiya.
A gidanmu ba a bari na na riƙe waya.
To tsarin naku ne. To shi kenan. Na ji na amince bayan kwana 3 zan dawo.
Kai, kaga abokina ya kira ni. Ko ina shi ko? Ran ɗaga waya.
Salam. In ji ɗan chatting ko?
Hawa abokina, har da wani kashe waya ka hango ni ba zan ci kati ba.
Kai, ana maka wata magana ta ban. Ni ba ma na son wata dogon.
Me ke Abokina, ai na san baka gaya min magana ba.
Ka san me yake faruwa?
Ya aka yi ne?
Na je gun mutum Wanda dai kake ta faman ɗan tsalle-tsallen ka.
Wace? A to matso kusa da ni sosai kai magana.
Ai a hakan ma zai tafi.
To, ina jin ka. Mutum.
In dai yanda mutane, in dai za a dakata mutane ba a taɓa zama lafiya ba. Ɗazu maganar da kake gaya mini sai ta min bambanci da abin da na je.
Ɗazun nan?
Kai abin da ka gaya min daban, ita kuma abin da na je na same ta.
To, dan Allah.
Kai bar ma in taƙaice maka, ba sai mun yi dogon zance ba.
Eh.
Yarinyar da ashe ƙarshe ma a gidansu ba a barin ta tafi.
Waya ba ma ta riƙewa?
Waya a gidansu ba a barin ta tafi.
To kai me kullum kana online, to ya za ku yi kenan?
Ina gaya maka ma kai ka je. Ai tarbiyyar gidansu ce ma ta yi da ɗabi'ar gidansu.
Ok, ita da yayarta tarbiyyar bata zo ɗaya ba. Dama Allah yakan yi mutane amma wannan halinsa daban, wannan halinsa daban.
Yawwa. Abin da nake to so tun ɗazu ka fahimta ke.
To ai ilimi kogi ne.
To wannan mata ita ce mata aure.
Allah abokina.
Amma an ja mawa yarinya waya, baka san da irin mutumin da za ta yi waya ba. Kowa ta samu, kowane jaki da doki kawai waya.
Eh, ta ma'anjeri wa.
Kai malam ne ba za a yi wani dogon lokaci ba ma motsi ba.
Kai abokina, Allah ya sa in samu irinta.
Ba.
Dan Allah da gaske ko da wasa?
Ai kai din ne to dan maka ƙarya ne?
Wai dakata. Ka zo kana ta zama. Ka same ta ne ka yi kwamfamin?
Haba malam. Zan gaya maka ƙarya ne?
Wai mai kyan nan kana nufin ta faɗa da kai kai ma?
Ba zancen kake so. Kai ni fa baran baka gida zan shiga.
Ah wallahi baka gama ba ni labarin ya ce kai ba, ba ni labarin me ya faru.
Tun ɗazu ban wanka ba sai kaya ɗaya nake ta yawo.
Eh, za ka yi wankan. To ni A'a, zo ka ji abokina.
Kai bari an jima ma yi magana. Kai da Allah yi shi.
To zan maka waya tunda abin ya zama haka. Kai, amma abokina ya bura uba. Yarinya irin wannan duk layin nan ba kamata amma ni na samu wannan.
Nan kuma kika da ake zauna? Na fito ina jin yunwa kuma na ji ba abinci.
Yunwa. To ban girka ba, kuma ba zan girka ba. Kai da dama ka riga ka saba raba almajirai sadaka, an sai ka je kai ma ka ci na sadaka ka ga lada ga la'ada. Ka zo ka ga min shirme.
Anya ko kina so ki samu dacewa? Miji ki ne ba.
Sai ka gaya wanda bai sani ba kuka sa lasifika kai ta magana kana faɗa.
Kyan alƙawari cikawa.
Rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ina ga tun jiya da daddare ma ka samu ni saboda kawai ina jira ranar nan ta zo in ji lokaci.
Allah ya sa zan samu ki. Ke nake jira yau ga kwana 3 amma cika dot.
To yanzu idan na ce kuma ba na son ka fa?
To zan ji ba daɗi kuma zan ji damuwa. To amma me yasa kika yi tambaye me yasa kika yi wannan tambaye?
Kawai dai na tambaye ka ne ina so na ga yadda zuciyarka za ta yi.
To me kike so ki ci yanzu?
Na amince da batunka.
Ake sa na ji. Ake sa na ji kunya wallahi.
Wane irin kunya kuma?
Da Allah ne kwan tambaye ki.
Ina jin ka.
A ra'ayin kanki kika yi tunanin haka ko kuma a'a kawai ganin kika yi kada ki min wulaƙanci, saboda da dama da akwai irin matan da in suka zo za su iya ce mutum ba na son shi. To amma za su ce suna so amma ba don suna so. To ai ni dama babban buri na kawai a ce min waccan baiwa Allah, tunda kin ga abokaina kowa irin kallon kyakkyawan mace yake. To dama kamata ya a ce in matarka ta kasance kyakkyawa to ƴaƴanka su kasance kyakkyawa. Ka samu jari mai kyau. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ai shi yasa nake farin ciki. Na ji daɗi sosai wallahi da kika amsa min. Dukkanin ƙudurin da na zo da shi sai dai miki addu'a ke ma Allah ya miki abin da kike yi.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi. To amma ya kamata fa a ce to mu dai ban magana ko? Da sai in ce ko yaushe zan zo in gaishe da mamanmu.
Kai daga zuwa kuma za ka fara zumuɗi tun yanzu?
To ai ina tunanin to ai haka ina ganin sai in je in gaishe da ita ta san waye ni. Amma ba wai ka zo kullum sai dai in ɗan tako wasu 'yan siraran ƙafafu na in zo gidan ku ni hira in tashi in tafi. Amma in na je na gaishe da ita, kin ga ko aika ne na ce wance ta zo. Aka ce in zuwa zuwa ta ce tashi ki je. Ai mutum kirki ya zo ya gaishe.
To ka dai bari na shiga na fara sanar da labarinka a gida tukunna.
Allah ko?
Allah.
To shi za ki fara sanar mata.
Ni dai ce ma na yi ka dai bari na fara sanar da labarinka a gida tukunna. Zan faɗa maka ai.
Ni na zuba. Na zuba. To shikenan, dama cewa ne bari in zo in ji saƙo na. Dama yanzu ban daɗe ba ta unguwarku na biyo na ban mota na wajen gyara. Na ce bari in lallaɓo nan. In zo in ci saƙo na kuma gashi na zo na ci farin ciki. Yau da shi zan kwanta.
To shi kenan.
Ya magana waya an baki ki fara rakewa ko kuma yaya?
Ba dai a bar ni ba tukunna.
Yanzu ni na ɗauka na baki ba laifi kenan.
To gaskiya ban sani ba sai dai na tambaya a gida.
To Allah ki tambayi umma. Ba na so in na tafi sai bayan kwana 2 ban ji muryar ki ba ban gan ki ba, saboda ina jin muryar ki zan ga kamar ina tare da ke.
Shi kenan zan tambaye su in sun bar ni zan faɗa maka.
Dan Allah ki nemo min. Shikenan. Bari in je.
To ni ma bara na shiga gida.
Shikenan sai na dawo.
To sai ka dawo.
Ok, to na gode.
Abokina, me ka zo ina unguwar kuma?
Bayan na zo gidan kozin ɗina ne kuma yarinya ma na zo gidan shi ne take mana lafiya.
Ba matsala ce. Kai ka fiye kula kula ko ce yarinya ka gani ka ce kana so. Duk ɗan matan da suke layi a kanka kai ka ce su wata uwar ku. Ani ba na son auren dangi ba. Gwara fa ni a ce ni na ga yarinya ina son ta amma a ce auren dangi haɗa ko aka ce za a yi ko kuma kai ka ce kana son ta.
Wallahi ba su ba ma da ta same ni, ni ne da zan tamanin ke ba. Shi ne babban bala'i kuma wallahi ta riga ta faɗa ana ta faɗa. Ban san ya zan yi ba wallahi. Na.
Ni ba wani faɗa da kai kawai dai ka ce ka ga dai wani abu a gurin ta kana ɗan so.
Mutum ina muje dai na san so kake ka sare ni muje mu.
Gida kai? To mu je ka sauke.
Eh, muje in sauke ka.
Ni ba kusa ne. Ina gaya maka ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka ka sa kana jira. Wato ni ban tabbatar da yarinyar nan mai kyau ba sosai. Wa suna ta maimaita maka a baya.
In ka ce tana da kyau ka kushe ta. Kawai ka ce halitta Allah ta cika, wani irin tana da kyau. Me yake faruwa?
Na je gidansu da shi da dama ba na gaya mata ce ban kwana 3 ba.
Haba da Allah. Allah.
Yanzu daga gidansu nake, ka ga motar na yana can wajen kafin in ci an mai.
Dan Allah wanda gaske da kusa kake?
Serious daga can nake. A ƙafa ma na taka, ka san abin da ya burge ni ita? Ina a ƙasa nake ta zuwa, ita ba ruwan ta kawai ta nuna min ta nuna min ta.
Shi ta kake da kake faɗa ita da ta ɗaya ba ce kai ka so
Kai ka sani ne, ka je ka yi shaye-shayen ka kuma yanzu maka magana.
Ba san da shaye-shaye ba.
Eh to haka ne, ban san ka da shaye-shaye.
Abin ni na malam masu shaye-shayen me yasa ake ƙaunar
Allah ya sauke. Wallahi yanzu ni a duniyar nan ma ban da nake kallo, ni biyu nake kallo.
Bibi, kuma kake ji?
Ai kalmar da ta gaya min ce ta min daɗi a zuciya.
Ni kuma ai wace ta gaya mu.
Ba za a gaya ba.
Ni wannan.
Kai ka san wani mai soyayya ne?
A to kai da ka sani A zo zo a.
Kai da Allah ne ban ma ba ma sai mun zauna ba Allah
To za ka daina kawo min labari wallahi.
Sai me za ka kawo?
Haka ka ce?
Zan tabbata wa mutane ne.
Wai ba son ka take ba, ƙarya ma ta ma. Kai, wata ta yi lakin ɗina, ran ɗau lambar ta zan kira ta. Ni ba farin jini ma matan ma ba suna suke. Wai mai matsala ta yanzu. Kuɗi ne kawai wallahi. Amma tun daga ta mun ta gida, kai zan yi cilin ma yau wallahi. Na su Anas! Anas adaka zo ka wanke motar nan da Allah.
To fa shine dalilin da yasa malam na zo na ce to bari in zo ko ta zo gidan nan.
A ta zo ta tafi. Kuma dukkanin abin da ka sani ya faru ta kwashe gaba ɗaya ko da kusa. Ba abin da ta bari. Ta ƙyale shi wani ta babu shi.
To sanadiyar wannan dama malam ni ba san raina. Amma saboda biyayya ta da shi yaya Ardo shi yasa na haƙura duk abin da yi, saboda da an magana sai ce ni magori bai taɓa haihuwa ba. Sai na ce to ga ƴar. To kuma a wannan abu aka sa mun yi hawa da sauka ne da shi sosai.
Wato har yanzu dai Abba yana nan inda na san shi.
Ai bai canja ba wannan. Wallahi bai canja.
Yanzu dai sakin ya tabbata.
A tabbata.
To tun da saki ya tabbata ne daman yaro ne. Yana mutuwa sun yi. Kasancewa ta da ciwo. Na ga daɗin wasa ba. A ƙi yarda bai ma bayyana ko ya isa. Ina bincike. Amma tun da hakan ta faru, kuma shi wanda ta aura ya so, kuma abin nan ranka ba